Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
A ranar Asabar ɗin nan Isra'ila ta sanar da kisan jagoran Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah. Mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta ziyarci doguwar katangar da aka shata kan iyakar Arizona da Mexico. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya mai da martani game da abin da China ke yi dangane da yaƙin Rasha a Ukraine.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar ma'aikatan gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago a Ghana sun yi barazanar gudanar da zanga-zangar gama gari a ranar Litinin 30 ga wannan wata, a wani mataki na kira ga gwamnati da ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba.
Dukkan su ma'aikaci bai ajiye kayan aikin shi domin nuna ma gwamnati bacin rai da irin barna da galamsey yake yi.
Sannan za ku ji cewar a ƙoƙarinta na yaƙi da kwararar hamada, hukumar shingen kare hamada ta Najeriya ta ce aikin dasa bishiyoyi tsawon kilomita 1,500 a jihohi 11 na arewacin Najeriya na samun nasara. Kamar kowace ranar Asabar, yau ma muna tafa da shirin A Dawo Lafiya. Baya ga haka kuma muna tafe da kaɗan daga cikin saƙonnin da kuke aiko mana ta imel. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da yamma, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A ranar Asabar ɗin nan Isra'ila ta sanar da cewa ta kashe jagoran Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah, wanda ya jagoranci ƙungiyar da ta kwashe gwamman shekaru tana rikici da Isra'ila da kula da sauya sigar ta zuwa wata rundunar dakarun soji da ta yi ƙarfin gaske tsakanin fitattun yankunan Larabawa a tsawon lokaci da samun goyon bayan Iran. Ƙungiyar ta Hezbollah ta tabbatar da kisan jagoran nata a yayin wani hari ta sama da Isra'ilan ta kai akan hedikwatar ta da ke birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Nasrallah dai ya jagoranci ƙungiyar Hezbollah na tsawon shekaru 32. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kashe Nasrallah ne a wani hari ta sama da ta kai akan hedikwatar ƙungiyar da ke yankin kudancin Beirut a kwana guda da ya gabata. Mai magana da yawun sojin Isra'ila Avichay Adraee ya rubuta cikin wata sanarwa a shafin sadarwar zamani na X cewa sojoji sun kawar da jagoran ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah. Mataimakiyar shugaban kasa Kamala Harris ta ziyarci doguwar katanga da ta shata kan iyakar Arizona da Mexico da nufin nuna ƙarfafa alamar yaƙi da baƙin haure masu shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba, a matsayin fuskantar lamari mafi sammatsi gare ta a zaɓen watan Nuwamba mai zuwa. A ziyararta ta farko zuwa wani ɓangare da ya raba ƙasar da wata ƙasa tun bayan da ta zama 'yar takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Democrat, Harris ta riƙa tattaunawa da shugabannin dogarawan kan iyaka, inda aka zagaya da ita doguwar katangar mai launi da aka gina lokacin shugabancin Barack Obama. Harris ta jinjinawa dogarawan kan iyakar a lokacin da ta shiga yankin na Douglas da ke ƙoƙarin kange masu tsallakawa ba bisa ka'ida ba, inda ta ce aikin da suke yi aiki ne mai wahala, haka kuma sun kasance masu sadaukantar da kai. Ta ce ta ziyarci wurin ne domin ta yi magana da su, ta ga abin da za a yi domin ci gabansu da mara musu baya. Ta kuma gode musu bisa aikin da suke yi. A ƙarshe ana sa ran ta yi kiran a ƙara tsaurara matakan shingaye da aka sa a kan neman mafaka domin faɗaɗawa kan tsare-tsaren shugaba Joe Biden, inda abokin hamayya ta tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ke ɗasawa da masu kaɗa ƙuri'a a kan wannan batun. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce kalaman China da ma abin da take yi dangane da kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine sun yi harshen damo, ganin yadda gwamnatin Beijing ke ci gaba da ƙyale kamfanonin China suna samar da mai ga injina da Rasha ke amfani da su a yaƙin. Amurka da China na shirye-shiryen wata tattaunawa tsakanin shugaba Joe Biden da shugaba Xi Jinping cikin kwanaki masu zuwa, inda ake sa ran batun tallafi da China ke baiwa Rasha a yaƙin Ukraine ya zama cikin mahimman batutuwa da ke jadawalin Amurka. Blinken ya tattauna da takwaran shi na China Wang Yi a gefen babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York na Amurka. A ƙarshen tattaunawar ta sama da tsawon sa'a guda, Blinken ya shaida manema labarai a yayin wani taron manema labarai cewa dole ne duk wani shirin samar da zaman lafiya da Rasha ke da shi na kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine ya kasance bisa tanaje-tanajen tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman mutunta ƙasa da tabbatar da 'yancin kai. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC.
A Jima kaɗan Hauwa Sharif za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, bari mu shiga babin rahotannin namu. A Ghana, ma'aikatan gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago sun yi barazanar gudanar da zanga-zangar gama gari a ranar Litinin 30 ga wannan wata na Satumba, a wani mataki na kira ga gwamnati da ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Masu sharhi sun buƙaci gwamnati da ta hanzarta zama da ma'aikatan domin ganin ba su aiwatar da wannan matakin ba, saboda hakan zai iya haifar ma ƙasar babbar matsala. Wakilinmu Hamza Adam daga Kumasi na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
That organized labor will urgently embark on series of demonstrations if government fails to address the concerns raised by end of September 2024.
Wannan ne jawabin da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin 'yan kwadagon ya gabatar na tabbatar da matakin da sun ka ɗauka na shiga yajin aiki da ma zanga-zanga a sassan ƙasar na nuna adawa kan jinkiri da gwamnati ke yi wajen kawo ƙarshen hakar ma'adanai ba bisa ka'ida ba da aka fi sani da galamse. A ranar 30 ga watan Satumba ne ake sa ran ma'aikatan gwamnatin za su gudanar da zanga-zanga, kazalika wasu kuma za su yajin aiki a wani mataki na ƙara kaimi wajen yaki da hakko ma'adanai ba bisa ka'ida ba. Gurbacewar muhalli da waɗannan ayyuka ba bisa ka'ida bai haifar da karuwar buƙatar shiga tsakani na gwamnati, ciki har da dokar ta ɓace a wuraren hakar ma'adanan da kuma soke lasisin hakar ma'adanai na daga cikin abubuwan da ƙungiyoyin ke buƙata. Sulaimana Sa'id mamba ne a ƙungiyar.
Dukkan su ma'aikaci bai ajiye kayan aikin shi domin nuna ma gwamnati bacin rai da yare barna da galamse yake yi. Yau ni da kai bamu da tabbaci kamar abincin nan da muke ci, ruwan nan da muke sha, me ke cikinta. Ya yi ƙarfi rani da ake kira lead, su zalla suke ci muke ta sa ma a jikinmu. Wanda muka ce kama gwamnati ya hana, mun ba shi lokaci ta ila yau. In ji shi wai akwai wani kuɗaɗen da muke samu cikin wannan harkar na gold. Tun da akwai wannan kuɗaɗen da muke samu, kankan bai yi shi ne kafa kwamiti. Ba mu gani a lafiyar mu ya fi kuɗin. Muna da lafiya ba kuɗin. To lafiyan ya mun da amfani da lafiyar mu samu kuɗin. Idan gamza lamarin ga za mu ajiye aikin mu ne.
Rahotanni na baya-bayan nan daga kamfanin samar da ruwan famfo ta ƙasar Ghana ta GWCL sun nuna irin yadda lamarin ya kasance, inda ake fama da matsananciyar ƙarancin ruwa sakamakon gurbacewar koguna. A cewar kamfanin, kashi 60 cikin 100 na manya-manyan ruwan ƙasar sun gurbace. Wannan aiki ya lalata filayen noma, musamman a yankuna da ke noman koko, tare da lalata gandun daji akalla 34. Wannan mataki na ƙungiyar 'yan kwadagon zai iya bar harkokin ƙasar gabaki da su tsaya cak har 'yan gwamnati bata ɗau mataki ba, in ji Isa Abdulsalam, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum.
In wanga zanga-zanga ta tabbata, an samu babban matsala wanda ga kusan a ce kamar gana duka ne aka sa mu bayan mu aka daure, domin wayan ga mutane da suka sai da su yi zanga-zanga da su yaji aiki, wayan ga mutane su ke tafiyar da kasan Ghana wurin samun arzikin mu, wurin irin kashe arzikin, domin su ake suka kawo mana kuɗi kuma su ake kashe kuɗin kansu, su ke makasa aiki. Kowane ci gaba da samu kasa wurin su ake samu. Ka doko makaranta ko hospital, ka doko immigration ko custom, ka doko area da yake gwamnati na need kuɗi, duka da su ake yi. To in suka ce ba za su yi aiki ba, za su aje aikin su, babban matsala ne makasa. Na farko ya kawo mana babban ci baya wurin tattalin arzikin mu na kasa. Kowane rana dai arzikin da namu rasa ya fi miliyan 10 a kuɗin kasan Ghana, wanda ke in ya continue ya ba mu babban deficit cikin batun revenue mu wurin neman tattalin arzikin mu na kasan Ghana.
Hanya ɗaya tilo ne gwamnati za ta bi domin hana wannan gagarumar zanga-zanga da ma yajin aiki a ranar Litinin. Hanyar ko ita ce ɗaukan matakin gaggawa, in ji Malam Abdulsalam.
Ya kamata gwamnati tun da wuri ya yi saurin shiga a zauna da su, a nemi kansu, a duba kan da a samu kansu su yi hakura kan su je wannan yajin aiki.
Gwamnatin Ghana ta ɗau matakai da dama a baya, ciki har da kona na'urorin hakar ma'adanai ba bisa ka'ida ba da dai sauransu, amma har ila yau bata cimma nasarar kawar da wannan matsala ba. Ministan filaye da albarkatun kasa Samuel Abu Jinapor ya faɗa a baya-bayan nan cewa magance matsalar wani tsari ne a hankali da ke buƙatar lokaci da ƙoƙari, kuma abu ne da ya shafi ƙasa, a don haka ya kamata haɗa kai a tunkare ta. A halin yanzu dai dukkan idanu na kan gwamnati da ta bayar da martani kan shirin zanga-zangar da ma yajin aiki na ranar Litinin, wadda ka iya janyo koma baya sosai ga harkokin ƙasar. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam, ana tare ne da sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za a kuma iya ziyartar shafukanmu na yanar sadarwa Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga ci gaban labaran duniya.
Shugabannin Taliban a Afghanistan sun kare dokokinsu na Islama a daidai lokacin da ake aza kaimi ga caccakar da ake musu dangane da nuna wariya ga mata da 'yan mata a makon nan a gaban babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Mataimakin Firaministan Taliban mai kula da harkokin siyasa, Maulavi Abdulkabir, ya bayyana cikin wata tattaunawa da gidan talabijin na Afghanistan da aka yada a ranar Juma'a cewa ana kambama lamarin a idon duniya sama da yadda yake a zahiri a cikin ƙasar. Kalaman na Kabir na zuwa ne kwana guda bayan da gwamman ƙasashe suka mara wa ƙasashen Jamus, Canada, Netherlands da Australia baya a ƙoƙarin su na kama Taliban da laifin farfaganda shafa mata daga rayuwa a bainar jama'a tun bayan da suka sake karɓar iko a shekarar 2021. Shugabannin Afghanistan ɗin da sun ɗora tsauraran dokar musulunci ta shari'a a ƙasar, dokar da ta hada da haranta makarantun sakandare ga yara mata, haranta matan Afghanistan ayyukan gwamnati da hana su daga murya da rufe dukkan ilahirin jikinsu a bainar jama'a. Ƙasar Sin wato China ta buƙaci Japan da ta ci gaba da tafiya kan hulɗa da Beijing bayan da tsohon ministan tsaron Japan Shigeru Ishiba ya lashe zaɓen shugabancin jam'iyyar Liberal Democratic a jiya Juma'a. A ranar 1 ga watan Oktoba ne idan majalisar dokokin ƙasar ta zauna ake sa ran ayyana Ishiba a matsayin sabon prime minister Japan. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen China Lin Jian ya shaida manema labarai a jiya Juma'a cewa kwakwara kuma ɗorarriyar hulɗar dangantakar ci gaba da ke tsakanin China da Japan tana amfanar ƙasashen biyu, ya kuma bayyana hakan a matsayin hanya ɗaya tilo da ke bullewa. Ya ce ƙasar China na fatan Japan ɗin na da kyakkyawan nufi akan China, za kuma ta ɗauki tsari bisa ingantacciyar turba game da ƙasar ta China domin inganta hulɗa da ke tsakaninsu.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A Najeriya, hukumar shingen kare hamada ta ƙasar ta ce aikin nan na dasa bishiyoyi tsawon kilomita 1,500 a jihohi 11 na arewacin Najeriya don yaƙi da kwararar hamada na samun nasara. Wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Shugaban hukumar Sale Abubakar ya bayyana haka a bitar ayyukan hukumar yayin da ɗumamar yanayi ke ƙara barazana ga ƙasashen da ke kudancin Sahel. Gaba ɗaya jihohin da ke kan iyaka da jamhuriyar Nijar na cikin Najeriya na cikin wannan aiki, wanda faɗinsa kuma ta cikin ƙasa kilomita 50 ne. Babbar matsalar yanzu ɓata gari kan sace shingen kare bishiyoyin da ma bututun rijiyoyin burtsatse da ke shayar da bishiyoyin.
Wannan bishiyoyi su suke taimakawa wajen hana zafi ya gallabi rayuwar jama'a, mu samu sinadarin oxygen ya wadata a cikin yanayinmu. Yanayinmu zai dan ƙara yin sanyi da kowa ya san irin zafi da aka shiga na bana.
Babban daraktan ya ce ba za a iya hana mutane sare dukkan bishiyoyi don icen girki ba, amma ya zama wajibi kowace bishiya da aka sare a mai da gurbinta.
Ba akwai hanyoyi da ake kirkirowa masu sauƙi. Akwai kamar wannan woodlot. Shi wannan woodlot za a iya a yi gawayi a wajen ma. Zan ka shuka itacen ka, zaka iya ka samu a yi gawayi har da zaka saida ma jama'a ma. Kuma in aka yi na gawayin, za ga shi ma ba wani hayakin yake fidda wanda zai ma mutane illa ba ne.
Darakta Abubakar ya yi albishir ga jama'a cewa duk wanda ya dasa bishiyoyi ya rene su, za a riƙa biyan ladar hakan da dalar Amurka duk shekara daga tsarin nan na carbon credit, wanda ƙasashe masu masana'antu da ke gurɓata yanayi ke samar da makudan kuɗi don samar da bishiyoyi da za su kare duniya daga hanyoyin da ke illa ga malafar nan ta duniya, wato ozone layer, da ke ba da kariya daga zafin rana.
Kuɗin da za a biya ka a carbon credit a yanzu a duniya har ya fi kuɗin da za ka fidda gangan mai kana saidawa. Kuna da misali kilomita 2 na daji da kuka shuka, ba a sassare shi ba, yana nan mai kyau, to za a zo a yi kirgi. Akwai wani yadda ake kirgin, in aka zo aka ƙirga za a biya ku carbon credit din. In naka ne kai mai wannan shingen da ka sa wannan bishiyoyin, za a iya biyan ka carbon credit ɗinka. Kuma in ƙasa ne muka ce za a yi wannan, duk wannan dashe-dashen da muka yi, akwai credit din da za su zo su ƙirga sai su biya mu wayannan kuɗaɗen. To wallahi inda za mu samu ƙungiyoyi su huto, mu kuma za mu ba su duk goyon bayan da suke buƙata, su kafa manya-manyan ƙungiyoyi, su ɗauki Da ɗawainiyan shuke-shuken da suka yi, mu za mu nemo wayannan ƙasashe da suke biyan wannan kuɗin, za a na biyan su kuma kowace shekara.
'Yan Najeriya irin malamin makaranta Imran Adam Shu'aib kan yi amfani da gas wajen girki don a birane ice ko gawayi ma da wuyar samuwa.
Kuɗin da zaka sai kalanzir sati ɗaya, zaka sayan gas da shi, wanda kuma zai kai maka wata ɗaya ko wata 2. Shi kaga baya sa tukunya ta yi baki, dandanan ya dafa mutum abinci, sannan kuma ana kashe shi an gama da duk abin da yake abin nan. Sai dai akwai riski ga mutanen mu, wasu ba san yadda ake amfani da shi. Mutum zai zo ya buɗe shi ya tafi, ɗan ƙaramar wuta za ta isa gobara ta tashi a cikin gida.
Hukumar shingen hamadar ta ce za ta shiga aikin wayar da kai don duk jama'a su dasa akalla bishiya ɗaya a rayuwarsu, da hakan ma gudunmawa ce ga al'ummar da ke zuwa nan.